Shirye tashar gidan talabijin ta NTA Hausa, suna na Umar Muhammad Karaci. Barkamu da sake saduwa a cikin wani sabon shiri na musamman. Ina aka yi la'akari da yanzu hankalin Najeriya da al'ummar Najeriya ya karkata bisa ga kiraye-kiraye da wasu da za mu iya kira marasa kishin ƙasa suke yi na ganin al'ummar Najeriya sun zo sun yi zanga-zangar. Wannan dalilin ne ya sanya tashar gidan talabijin ta NTA Hausa za ta kawo muku wannan shiri na musamman, inda muka gayyaci babban mai ruwa tsaki ga harkar yaɗa labarai, ko mu ce magana da yawun fadar shugaban ƙasa, wato Malam Abdulaziz Abdulaziz, domin mu zauna mu tattauna akan wani al'amari kuma ya ma 'yan Najeriya cikakken bayani akan halin da ake ciki, abin da gwamnati take ciki, da ma ƙoƙarin da gwamnatin shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu take yi na tabbatar da cewa ta ɗora Najeriya bisa kyakkyawan tafarki kuma an warware dukkanin matsalolin da al'ummar Najeriya ke fuskanta. Da ma magana akan illar zanga-zangar da abin da zanga-zangar za ta iya haifarwa, da kuma yadda gwamnati ke ƙoƙarin ganin ta yi bakin ƙoƙarinta domin ganin ta saurari 'yan Najeriya da kuma warware wasu daga cikin muhimman matsalolin da ke cima al'ummar Najeriya tuwo a ƙwarya. Sai dai kafin mu haɗa ku da baƙon namu, bari mu karɓi wannan rahoto da muka haɗa na musamman akan al'amarin da ya shafi illar zanga-zanga. Sai a dakace mu.
Batun gudanar da zanga-zanga ta kwanaki 10 daga ranar 1 ga watan Agusta zuwa 10 ga wata shine batun da ya mamaye shafukan sada zumunta na zamani a halin yanzu. Sai dai gwamnati a dukkan matakai na ci gaba da ƙoƙari da kuma taruka domin faɗakar da matasa akan illar gudanar da zanga-zanga domin kaucewa faɗawa cikin tashin-tashina.
Zaman lafiya ya fi komi, kada mu yadda wani ya ruɗe mu, mu tashi mu je mu yi wani wai zanga-zanga ko wani abu bai kamata ba. Shi shugaban ƙasa yana jin maganar mutane, yana son ƙasar nan ya gyaru, kuma duk abin da ya kamata ya yi yana yi.
A cikin wannan 'yan shekara ɗayan an yi abubuwa da dama. Akwai tallafin ɗalibai da ba taɓa yi ba, akwai ga albashi nan an gyara. Kai mu da muke arewa maso yamma, an kawo mana hukuma wacce za ta gyara mana ƙasarmu, za ta taimaka wa ƙasarmu, za ta tallafa mutanenmu, wato hukumar nan wacce aka kafa ya sa hannu, wanda da can babu ita. Haka ma can ɓangaren wato kudu maso gabas. To abubuwa ne ga su nan yana ta fitowa da su a hankula a hankula. Tun aka haƙura nan da shekara 3, ni na imani saboda irin wato ƙudurinsa da niyyarsa, yadda ya canza jihar Legas ta zama wadda jiha wacce ake ji da ita ma Afirka baki ɗaya, to haka zai canza Najeriya.
Ƙungiyoyin matasa daban-daban na nisanta kansu da shiga zanga-zangar duba da illan da ke tattare da hakan idan aka yi la'akari da abubuwan da ke faruwa a ƙasashen Syria, Libya, Sudan da kuma Kenya.
Wannan zanga-zanga da mutane suke ce a fito a yi ba shi ba ne. Abin da ya kamata a yi, a yi haƙuri, a ba Mr. President lokaci, mu ga a ci gaba da addu'a, a gaya ma mutane cewa kuma su yi haƙuri cewa gwamnatin Alhaji Bola Ahmed Tinubu za ta yi abin da ya kamata a Najeriya.
Duk sai mun kewaye arewacin Najeriya nan muna faɗakar da kan matasa na cewa illolin da ke cikin matasa su shiga zanga-zangan nan. Domin abin da ke faruwa shine wasu suna da wani motive behind wannan zanga-zangan da ake so a yi.
Shugabannin addini su ma sun bi sahu wajen faɗakar da jama'a akan buƙatar kaucewa shiga zanga-zangar da kuma buƙatar runguman tattaunawa.
Babban kira da zan yi wa waɗanda suke kira a fita a zanga-zanga shine, shin me dalilin ko kuma me hujjar zanga-zanga? Idan muna maganan yunwa ne, to kada garin gyaran yunwa mu komo da mutane cikin wahala. Na biyu kuma, mu da ake kira mu fita zanga-zanga, shin mun san su suke kira a yi zanga-zanga? Mun kuma san dalilin da yasa suke kira a yi zanga-zanga? Mun san inda zanga-zangan nan zai kai mu? Ba laifi idan al'umma sun gan kama abubuwa ba su tafiya su nuna wa gwamnati a gyara, amma mu yi a hankali domin kada garin gyara mu koma mu lalace. So kira da zan yi a matsayin na shugaban addini shine, ni bisa ga bincike da tattaunawa da tambayoyi da na yi, ba riga na gamsu da cewa wannan zanga-zanga na alheri ba ne, ba riga na gamsu wannan zanga-zanga domin mutane ba ne, ba riga na gamsu wannan zanga-zanga domin a nema gyara ba ne.
A sha'anin musulunci ba maganar zanga-zanga don ba a taɓa yi ba a musulunci.
Masu salon magana na cewa gani ga wane ya isa wane tsoron Allah.
A don haka akwai buƙatar matasa su yi karatun tanatsu domin kar garin kukan targaɗe a samo karaya.
Ji wannan rahoto da abokin aikinmu Ahmad Umar Kudan ya haɗa mana akan zanga-zanga da illata, kuma kamar yadda na bayyana muku, yanzu haka kai tsaye a ɗakin muna yaɗa shirye-shirye muna tare da mai magana da yawun fada shugaban ƙasa, wato Malam Abdulaziz Abdulaziz, domin tattauna akan wannan batu. Malam Abdulaziz Abdulaziz, mu ne barka da zuwa wannan shiri.
To, assalamu alaikum Malam Umar, barka da.
To, kamar yadda na bayyana, kusan in ce yanzu abin da ya ɗauki hankalin ƙasar nan shine kiraye-kirayen zanga-zanga da wasu ke kiran ganin al'ummar Najeriya sun yi da ake shirin fara daga gobe. Ina so kai mana shimfiɗa ya fada shugaban ƙasa ta kalli waɗannan kiraye-kiraye da ake na shiga zanga-zanga a wannan lokaci.
To, ka san na farko dai demokuraɗiyya mulki ne na jama'a, hidima ce ta jama'a, gwamnati ce wadda mutane suke zaɓa, kuma ɗaya daga cikin wato ginshiƙan demokuraɗiyya wanda kuma yana cikin tsarin mulkinmu shine wato mutane 'yan ƙasa na da 'yancin faɗa albarkacin bakinsu, sannan suna da 'yancin yin ƙungiya ko kuma 'yancin wato zirga-zirga wato daga wani wuri zuwa wani wuri. To, duk waɗannan abubuwa ne waɗanda suke abu ne waɗanda suke suna cikin 'yancin ɗan adam, suna cikin 'yancin da dimokuraɗiyya ta ba wa ɗan ƙasa. Amma mu abin da wato idan akwai kuma wani abu yanda ake tafiyar da shi 'yan ƙasa ba su gamsu ba, suna da damar su fito su nuna rashin gamsuwarsu da sauransu. So in ka duba ta haka, mu a fadar shugaban ƙasa, wannan gwamnati ba ta da wato ba ta da haufi akan cewa talakawa ko mutanen ƙasa suna da 'yancin a ji su kuma suna da 'yancin su faɗi albarkacin bakinsu. To amma wani abu shine ya kamata mu sani cewa ba wai zanga-zanga ce kawai hanyar jin mutane ba. Na farko dai akwai kafafen yaɗa labarai wanda mu ɗin nan muna bibiya. Shugaban ƙasa kullum yana karanta jarida, yana kallon talabijin, sannan kuma to wannan hanya ce da ake jin misali ma in koke-koke ne na mutane. Sannan da yake dimokuraɗiyya dama tsari ne na abin da a turanci ake cewa representational, wato na wakilci. Akwai wakilan jama'a waɗanda suke kusa da gwamnati, misali 'yan majalisar tarayya, 'yan majalisar wakilai da 'yan majalisar dattawa, waɗanda su kuma aikinsu ne kuma kullum suna yi a majalisa su ce ga halin da mutane suke ciki ko kuma ga halin da 'yan mazaɓata suke ciki ko 'yan al'ummar jihata ko al'ummar Najeriya, sannan su ce gwamnati ta yi abu kaza ko kada ta yi. So duka waɗannan hanyoyi ne wanda su jama'ar ƙasa suna da damar su ambaci ko kuma su nemi wakilansu akan su gabatar da wani ƙuduri a majalisa da ya shafi al'amuransu. So akwai hanyoyi da dama na wannan faɗa albarkacin baki da ake cewa. Amma ita zanga-zanga ba wai ba a yin ta ba, ana yi, musamman wurin da ake zaune lafiya, inda ake ba wani ɗarɗar kuma sannan ba a fargabar wani abu marar daɗi. Ƙasashen da suka ci gaba za ka ga suna yi, to amma ko su ɗin ma idan aka yi, saboda zanga-zanga kashi-kashi ce. Idan misali 'yan ƙungiyar ƙwadago suka ce za su yi zanga-zanga a kan rashin aiwatar da ƙarin albashi, ka ga wannan abu ne wanda yake an san me suke nema kuma an san su waye suke yi da sauransu. Amma wannan abun da ake ƙoƙarin a kirawo na duk gari, mu shine abun da muke ganin cewa yana an wuce gona da iri. Domin duk sanda za ka fito ka ce wai kan mai uwa da wabi jama'a kowa ya fito a hau kan titi, to Allah ne ya san me zai faru. Domin na ɗaya dai kai ba katin gayyata ka raba ba ka ce wataƙila sai da kati ne za a je wajen zanga-zangan nan. Balle ka ce ka san wa ka ba ma kati, ko kuma ka ce akwai wani uniform, ko kuma akwai wani dai abu da za a ce gashi. So mu babban abin da ya sa ka ji gwamnati ma har ta damu da kan maganar zanga-zangan nan shine muna ganin cewa wasu mutane, musamman a farko-farko da Ba a san ko su su wane ne ba, ba a san su ba, suna ta ƙoƙarin su tayar da hankali ta hanyar wannan zanga-zanga. Domin idan zanga-zanga ba ta da shugabanci, ba ta da tsari, ba ta da ma takamaiman me ake buƙata, to ƙarshe kawai dai za a ga cewa ana ƙoƙarin tada hankali ne. Domin a yanzu ne aka ce su waye shugabannin wannan zanga-zanga, mutane da yawa ba su sani ba. Ina ne ma za a haɗu, wane hanya za a bi, ina ne tsarinta, menene buƙatun, sannan ta ya su waye za a tattauna da su. Duka waɗannan abun babu. To in dai ka ce akwai a wannan yanayin ne, a irin wannan halin, to ka ga ƙarshe kawai kana kira ga ruɗani ne da tada hankali da rashin tabbas da abin da zai iya kawo masifa a ƙasa.
Malam Abdulaziz, ban shaƙi numfashinka ba, babu shakka kamar yadda ka bayyana, ina ga Hausawa kan ce fitina bacci take yi, ba ta fita kuma ba a buƙatar mai tada ta. Kuma zanga-zanga babu shakka kamar yadda ka ce tsarin mulki bai hana a yi zanga-zanga ba, amma abin da za ta iya haifarwa shine ake gudu. Haƙƙin gwamnati ne tabbatar da cewa ta samar da kariya ga rayuka da ƙaddarorin al'ummar Najeriya baki ɗaya. A halin yanzu wane ƙoƙari gwamnati take yi na ganin wannan zanga-zanga ba a batta ba ta zama wata fitina tsakanin al'ummar Najeriya ba?
To akwai abubuwa da yawa. Na farko ka ga shine maganar wayar da kai, kamar shigen wannan shiri da muke a yanzu, shine a gaya wa mutane na ɗaya, kamar yadda na ce, kai za ka zo a matsayinka na mai hankali ka fita titi babu jagoranci, babu tsari, kawai ta more a bi yarima a sha kiɗa. Na biyu shine mu sani cewa akwai ɓata gari waɗanda kullum suna nan suna ƙoƙarin su samu dama su yi ɓarna. Ana zaune lafiya ma ya aka ƙare a manyan biranenmu, a Kaduna, a Kano, kullum ana fama da matasa masu ƙwacen waya ko su fusgarwa mata jaka ko ma su tare ki su ƙwace miki jaka ko a irin keke ɗin nan da sauransu. To ina kuma ga an zo an ce a fito titi da kare da doki kowa ya fita. Baka san waye zai fito da makami, wa zai fito da sanda, waye zai fito da fetur da zai ƙona mutane dukiya. So na ɗaya, to wannan shine abu na farko, nuna wa mutane illar. Na biyu kuma gwamnati ba a kwance take ba, domin kamar yadda na ce zanga-zanga halak ce amma tashin hankali haram ne. So shi ya sa gwamnati tana ɗaukan mataki, musamman jami'an tsaro suna ɗaukan ƙwararan matakai su tabbatar da cewa ba a yi amfani da wannan dama an saka Najeriya a cikin wani hali an tagayyara ƙasar nan ba. Ba a yi amfani da wannan dama an zo da sunan ana nema a yi gyaran gira a zo a sa wa ƙasa gaba ɗaya makanta ba. Mun ga abin da ya faru a ƙasashe da dama wanda Bahaushe ce gani ga wane ya ishi wane tsoron Allah, kuma idan gemun ɗan uwanka ya kama da wuta sai ka shafa ma naka ruwa. A wurare da dama shekaran a ranar Juma'a da ta gabata na saurari wani mutumin Sudan da ya magana a masallacin Sultan Bello Mosque a Kaduna. Magana mai ratsa zukata daga mutumin da shi ya gani ba wai labari ba abin da ya faru a Sudan. Yanda daga wasa-wasa lokacin meye ne ba akan tsadar biredi suka fito suna zanga-zanga. Daga zanga-zanga ɗin nan ta tsadar biredi sai aka zo aka fara cewa ai sai dole sai shugaban ƙasa ya sauka kaza kaza, aka je aka fara tattara tituna ana ƙone-ƙone. Wannan ta kai sojoji suka zo suka ture gwamnatin farar hula. Da suka ture ta, maimakon fitinar, saboda 'yan ƙasa suka riƙa nuna cewa gara ma mulkin soja, kamar inda wasu abin takaici wasu 'yan Najeriya suke faɗa, saboda wasu musamman matasa ne, duk wanda aka haifa yanzu shekara 20, 25 bai san meye mulkin soja ba, sai dai ya ji labari. So suna nan suna suka riƙa cewa a ai gara ma mulkin soja. Sojojin suka zo a Sudan ɗin kenan suka karɓi mulkin, abu ya ƙara taɓarɓarewa. Ƙarshe aka zo aka rabon ma ya za a yi mulkin, su ma sojojin suka ƙara rabuwa tsakaninsu. Aka zo abun ya zamana ma faɗa tsakanin sojojin, wanda kuma kamar yadda wani karin magana Bature yake faɗa, idan giwaye guda biyu suna faɗa, wannan ciyawar da take ƙasa da suke takawa ita ce take shan wahala. To haka abin ya kasance a Sudan. Ya zamana cewa sojojin suka zo suna ta faɗa tsakaninsu, yanzu sun lalata ƙasar gaba ɗaya. Mutanen Sudan sun zama 'yan gudun hijira a wasu ƙasashe. To Wannan misalin na Sudan guda ɗaya ne daga cikin irin misalai na abubuwa irin waɗannan da suka faru a sassa daban-daban na duniya. Yanzu ko kwanan nan abin da yake faruwa a Kenya shigen abun ne. An zo ana cewa matsin rayuwa, a'a an zo gwamnati za ta fito da wani sabon tsarin haraji, mutane suka tada ƙayar baya kaza kaza ba mu yadda ba, aka fita kan titi. Shi ma daga nan kamar wasa wasa yanzu Kenya kusan ana nema a jefa ta cikin bala'i saboda an yi ƙone-ƙone, an kashe mutane. Kuma abin takaicin shine yawanci irin wannan, kamar yadda Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yake faɗa mana, ku guji fitina saboda tana shafar wanda ba ruwansa. So ƙarshe kaga mutum ɗan kasuwa, ma'aikacin gwamnati, ɗan ƙwadago, wane ne, an masa asara. Wasu an kashe su, wasu an ƙone musu kantinansu, wasu an banka wa motocinsu wuta. To duk irin waɗannan abubuwan shine abin da mu gwamnati muke gani, kuma abin da muke sa wasu suna ganin wai ai 'yancin 'yan ƙasa ne, eh 'yanci ne, amma idan kana ganin wannan bala'i da ya faru a wasu wurare, kuma kamar yadda na ce ita wannan zanga-zanga da suke kira da a yi ba ta da tsari, ba ta da shugabanci. So waye zai ce a bari a bari? Waye zai ce ga hanyar da za a bi a bi? So kawai ana son a fito da mutane titi ne a yi amfani da su a tada husuma.
A Malam Abdulaziz, babu shakka kamar yadda kowa sani, tun bayan da gwamnatin shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu ta hau kan karagar mulki tana aiki ba dare ba rana domin ganin an hito da sabbin dabaru da za su ɗora Najeriya bisa kyakkyawan tafarki duk da ƙalubalen da gwamnatin ta samu. Sai dai a ɓangaren ku da gwamnati, masu kallo za su ji yanzu ga abin da ke faruwa, wanda shirye-shirye da tsare-tsaren gwamnati take shirin fitowa da su na gaggawa domin ganin an biya ma 'yan Najeriya buƙatunsu, musamman idan aka yi la'akari da halin da ake ciki yanzu.
To akwai abubuwa da yawa. Ka san kamar yadda ka ce, in muka duba muka ɗan yi tariyar baya tun kafin ma a fara wannan maganar zanga-zanga, kamar yadda na ce maganar zanga-zanga maganar gaskiya magana ce ta siyasa da kuma wasu waɗanda suke marasa kishin ƙasa, waɗanda da yawansu suna zaune a waje ne fa, ba ma a Najeriya suke ba. To mutum yana ƙofar gidanka yana zuga ka ka banka wa gidanka wuta, shi yana can daga wani shiya. So abin da yake faruwa kenan. Kuma wato tun kafin su fara wannan hayaniyar, ai gwamnati ta yi fito da tsare-tsare iri-iri, kuma na tabbata masu kallon mu da yawa wasu sun ga irin waɗannan abubuwan. Akwai abubuwa na gaggawa na yanzu-yanzu, akwai kuma abubuwa waɗanda za su taimaki talaka, ba wai na yanzu-yanzu ba, amma dai waɗanda suna da muhimmancin da za su kawo sauyi. Misali, ka ga bayan fice tun bayan zuwan wannan gwamnati an fitar da tsarin taimako, mutane da yawa sun samu wannan wato transfer da aka riƙa yi zuwa account ɗin mabuƙata. An yi wannan bara, an zo an yi rabon shinkafa ta hannun gwamnatocin jihohi da sauransu. An raba. Daga nan shugaban ƙasa ya ba da umarnin a fitar da tan wato 200,000, 420,000, wato a raba na kayan abinci, masara da sauransu, wanda har yanzu ana wannan rabon. An fara tuntuni, to amma abin an ɗan samu tsaiko. Ina ga sanda na zo wannan shirin ma na faɗi wannan magana cewa an samu tsaiko, amma yanzu haka dai kusan babu inda ba a ganin waɗannan kayayyakin abinci ana rabawa a Borno ne, a Zamfara, a Bauchi, a Kano da sauran wurare. Sannan kuma idan ka zo akwai maganar wato kayayyakin noma. Bara an yi taimakawa masu noman alkama lokacin sanyi sosai, kuma da yawansu sun samu amfani. Sannan kuma a wannan karan a yanzu gwamnatin tarayya akwai tsari guda biyu. Akwai NGKS wanda ana raba ma wato manoma kayan noma da maganin feshi da taki da iri. Sannan kuma daga baya shugaban ƙasa ya ba da umarni, babban bankin Najeriya yana da taki, aka fitar da jaka miliyan 1 ana raba mutane. A yanzu haka ita ma wannan takin zamani ya zo ana raba shi a daidai lokacin da kuma mabuƙata ke buƙatarsa. Ana ta raba shi kusan ko'ina da ina a Najeriya. An yi tsari ta hanyoyin ƙungiyoyi da gwamnati da gwamnatocin jihohi da sauransu. Sannan kuma a cikin wannan sati ɗin, kamar yadda wataƙila wasu za su sani, gwamnati ta ba da umarnin baya ga shinkafa da aka ƙara fitarwa, kowace jiha an kai tirela 20-20. To kuma yanzu an ƙara fito da Wani tsari na sayar da shinkafa cikin mai rangwame, wato za a siyar da buhun shinkafa akan naira 40,000. Ita ma wannan shinkafa wadda za a siyar a rangwamen kuɗi an fara raba ta domin fara siyarwa ɗin. Sannan kuma a yanzu gwamnati ta fitar da tsari a satin nan aka fara aiwatarwa na cire haraji da kuma kuɗin fito daga akan kayayyakin abinci. So duk wanda zai shigo da kayan abinci, saboda dai a samu a fita daga cikin wannan ƙangi, a samu a rage wannan masifa ta tsadar kayan abinci da ta same mu. Wanda kuma mun ɗan duba baya ko kuma mun ɗan duba a kewaye da mu, za mu ga cewa fa duk wannan abun da muke ta kuka a kai, to fa ba wai mu kaɗai ba ne ba, wani wurin ma kamar gara Najeriya ɗin da wasu ƙasashen. Kuma ko a yanzu misali, yanzu man fetur da kullum ka taɓa ɗan Najeriya sai ya ce ai tallafi ne ya sa aka shiga bala'in nan, ai cire tallafi. A duk a kewaye da mu ɗin nan ba inda suke siyan mai kusan ƙasa da kashi 100 na linki biyu na kuɗin da muke siya. Ko a nan Nijar yanzu mai lita ɗaya kiman kuɗin Najeriya 1,300 ne lita ɗaya ta mai a Nijar. Idan shi sa kuma har yanzu ake safaran man Najeriya, ake fasa ƙwauri ana shigar da su Nijar, Kamaru, Chadi, Benin Republic, saboda in an shigar da su suna samun ƙazamar riba, saboda a can ɗin farashin ba haka yake ba ko kaɗan. So akwai irin waɗannan. Sannan kuma akwai abubuwa waɗanda suke za su kawo ci gaba, misali na dogon zango. Misali, akwai bashi da aka yi ba ma 'yan kasuwa, ƙanana 'yan kasuwa da matsakaita da kuma manya, wanda bankin kula da masana'antu yake gudanarwa. Sannan akwai yanzu misali kwanan nan shugaban ƙasa ya ƙaddamar da shirin bawa da rancen karatu, wanda mun sani ni da kai da masu kallon mu mun sani akwai da yawa 'ya'yan talakawa waɗanda suka kasa zuwa makarantun gaba da sakandare saboda babu kuɗin registration da sauransu. To amma yanzu ba ma wai kuɗin registration ba, za a baka har da kuɗin kashewa, wanda kuma kusan kuɗin nan kusan kyauta ne. Ba dai an ce kyauta ɗin ba ne ba, ba kyauta ba ne, bashi ne, amma bashi ne mai sauƙi wanda kusan kyauta kyauta ne. Tunda na ɗaya babu kuɗin ruwa a cikinsa, na biyu kuma za ka biya shi tsawon lokaci sai mutum ya gama karatu ya samu aikin yi kafin a hankali a fara biyan wannan
Wannan kuɗi na bashi.
kuɗi da ya karɓa na bashi. So yanzu dama kuma tun lokacin da ana campaign shugaban ƙasa ya sha faɗa cewa zai ba da muhimmanci akan harkar ilimi ta yanda ɗan talaka zai sami 'yanci, ɗan talaka zai samu ya 'yantu, domin ilimi ita ce hanyar fitar da mutum daga talauci mafi inganci. Sannan kuma ya yi alkawarin cewa za a tsayar da yajin aiki idan mutum ya shiga makaranta, idan course ɗin shekara 4 zai yi, zai gama a cikin shekara 4 nan. In na shekara 5 ne zai gama a cikin shekara 5. Kuma ko a yanzu da waɗannan ma bashin mun ga alamun haka ɗin, domin ka ga yanzu tun da dai gwamnatin nan ta zo, ka ga malaman jami'o'i ba su shiga yajin aiki ba. Sannan kuma ɗalibai ma ana ƙoƙarin a tallafe su ya zamana cewa mutum bai bar makaranta ba saboda rashin kuɗin da zai biya.
Wani abu da kamar masana suke ganin ya kamata a ce gwamnati ta mai da hankali da yana ɗaya daga cikin abubuwan da ake koke-koke shine wato matsalar hauhawar farashin abinci da ma ƙarancin abincin da kuma buƙatar ganin gwamnati ta ɗauki matakai na ganin al'umma sun koma gona an bunƙasa noma domin a samar da isasshen abinci, wanda yana ɗaya daga cikin abubuwan da za su kawo kwanciyar hankali. Ban sani ba gwamnati ko hankalinta ya karkata na ƙoƙarin ganin an ɗauki ƙwararan matakai cikin gaggawa na ganin an samar da isasshen abinci.
Eh, ai na yi maka wannan bayanin na abubuwan da aka yi na ɓangaren abinci ɗin da kuma harkar noma. Yanzu daga shigowar gwamnatin nan zuwa yanzu kusan sau uku ana ba da tallafin kayan abinci. An ba da shinkafa bara, an zo yanzu ana ba da su masara da gero da har da garin kwaki a wasu sassa ɗin. Sannan akwai shinkafa again da ake ƙara bayarwa da kuma wadda ake fitarwa domin siyarwa a matsakaicin farashi. Amma duk waɗannan abu ne da ba zai kawo warware matsalar ba. Zai rage dai, saboda in akwai abincin to hauhawar farashin mutanen sa za ta taƙaita. To amma akwai hanyoyin yanzu misali na yi magana cewa akwai taki jaka miliyan 1 da wani abu da ake rabawa a yanzu haka domin a ƙarfafa manoma. Sannan akwai kuma tsarin NG Cares na Yanda ake ba da wannan wani package na noma da shi ma kusan kyauta ne, da taki da iri da kuma maganin feshi. Sannan kuma akwai wato ita ma ƙoƙarin shigo da shansherar shinkafa wadda za a shigo da ita a sayar ma da masu sarrafawa shinkafa ɗin, wato millers, yanda za su ci gaba da aikinsu ba tare da yankewar wato ita shinkafar ba, kuma ya zamana cewa an wannan farashin ya dawo. Bana alhamdulillahi, jiya Talata ɗin nan na dawo daga Kano, kuma na ga yadda ake, alhamdulillah, an yi noma kuma amfani ya fito da kyau sosai. Akwai wuraren da ma ta wani ɓangarorin kamar wuraren su Taraba ɗin nan da sauransu har an fara samun amfani na wuri ya fara zuwa. To kuma a yanzu haka wannan ya sa farashi ya fara raguwa. Ko a jiya na yi magana da wani mutumin Funtuwa da yake gaya mun cewa masara da ta kai 100,000 amma yanzu ta dawo 88, ta rage 12,000. To in Allah ya yarda abubuwan za su ci gaba da yo ƙasa, kuma gwamnati ta ƙarfafa manoma daidai gwargwado, kuma insha Allah muna fatan cewa a ƙarshen wannan damunar idan muka shiga kaka sosai komai zai dawo ya saitu, a samu sauƙin wannan wahalhalu da kuma tsadar abinci da yardar Allah.
Masu kallon, idan kuna tare da mu kun ji yadda muke tattauna kai tsaye da mai magana da yawun fadar shugaban ƙasa, wato Malam Abdulaziz Abdulaziz, inda yake mana sharhi tare da jan hankali ga al'umma ga illar zanga-zanga da kuma ƙoƙarin da gwamnatin shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu take yi na ganin ta kawo sabbin tsare-tsare da manufofi da al'ummar Najeriya za su amfana. Kafin mu ci gaba, za mu tafi hutun ɗan takaitaccen lokaci, saboda haka sai ku dakace mu, idan muka dawo shirin namu zai ci gaba.
Najeriya na fama da matsalar yaran da ba su zuwa makaranta. Ƙididdiga na nuna cewa kimanin yara sama da miliyan 10 ne ba su zuwa makaranta. Kashi 80 cikin 100 na waɗannan yara sun fito ne daga arewacin ƙasar nan, inda arewa maso yamma da suka haɗa da jihohin Jigawa da Kano da Katsina da Kebbi da Sokoto da Kaduna da Zamfara ke kan gaba ga yawan yaran da ke gararan ba a kan tituna. Damuwa da wannan matsala da ke neman jefa ƙasar nan cikin wani mawuyacin hali, shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu ya ɗaura ɗamarar magance matsalar ta hanyar yi wa hukumar kula da almajirai garan bawul domin ganin kwalliya ta biya kuɗin sabulu.
Yara matasa, 'yan mata su samu su yi karatu, su samu ilimi yana da muhimmanci ga kowace ƙasa, don ita ce ginshiƙi na cin gaban ƙasa ɗin gaba ɗaya. To a duniya gaba ɗaya Najeriya tana ɗaya cikin ƙasashe uku wanda aka sa tana da wannan damuwa ɗin: India, Pakistan da kuma Najeriya. To kamar yadda kuka sani, yana ɗaya cikin abubuwa da shi mai girma shugaban ƙasa wanda ya ba shi muhimmanci sosai.
Tabbas wannan yunkuri na shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu na buƙatar bashi goyon baya. Ina iyaye da ƙungiyoyi masu zaman kansu, ku zo ku haɗa hannu da gwamnatin tarayya domin cire kitse daga cikin wuta. Makomar ƙasar nan ta dogara ne ga yadda aka kula da yara manyan gobe. Mu guji da na sani. Wannan saƙo ne daga tashar gidan talabijin ta NTA Hausa. A halin da muke ciki na taɓarɓarewar tattalin arziki da tsaro da matsin rayuwa, wannan abu ne da ya addabi duniya ba Najeriya kaɗai ba. Ya ku 'yan Najeriya, mu ƙara haƙuri, mu ci gaba da baiwa wannan gwamnati ta Bola Tinubu goyon baya da yi mata addu'o'i na ganin ta magance waɗannan matsaloli. Shugaba Bola Ahmed Tinubu a tsaye yake na ganin ya inganta tattalin arziki da harkokin tsaro da inganta rayuwar al'umma.
Ita gwamnati wato dole ne ta tsare rayukan al'umma da kuma ta kare dukiyoyinsu. Saboda haka duk wanda ke da wani bayani mai muhimmanci wanda ya kamata ya ba da, gwamnati za ta saurare shi.
Wannan gwamnati a jajirce take ta ga cewa ta taimaka ma al'ummar Najeriya. A ci gaba da haƙuri da wannan gwamnati domin da gaske take yi.
Hakan ya sa ya zama wajibi ga dukkanin 'yan Najeriya mu baiwa wannan gwamnati goyon baya domin ganin ƙasar nan ta ci gaba ta kowace fuska. Wannan saƙo ne daga tashar gidan talabijin ta NTA Hausa.
To jama'a, barkanmu da dawowa. Idan kuna tare da mu, kuna kallon shirin da ke zo muku kai tsaye daga nan tashar gidan talabijin ta NTA Hausa, inda muke tattauna da mai magana da yawun fadar shugaban ƙasa Malam Abdulaziz Abdulaziz, yana mana sharhi akan Matakan da gwamnati take ɗauka domin ganin ta ƙara ɗora Najeriya bisa kyakkyawan tafarki. Malam Abdulaziz, wata ɗaya daga cikin matsala da zan iya cewa tana ci ma al'ummar Najeriya tuwo a ƙwarya, musamman al'ummar arewacin Najeriya, ita ce matsalar tsaro da ko da wani lokaci al'umma suna kokawa da ƙoƙarin ganin gwamnati, duk da yake tana ɗaukan matakai, amma ta ƙara fito da sabbin tsare-tsare na ganin an yi maganin wannan matsala ta tsaro. Ban san ko za ka yi masu kallon mu ƙarin haske ba bisa ga matakan da shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu ke ɗauka na ganin an rage matsalar tsaron nan, musamman arewacin Najeriya.
To, kamar yadda ka sani, matsalar tsaro wato wata matsala ce wadda kamar ɗan itace ne da aka dasa ya girma. To, sare ta, ta riga ta zama babbar bishiya ne, kuma tana da jijiyoyi masu ƙarfi a ƙasa da suka haɗa da misali, wato matsalar kwararowar makamai, matsalar rashin aiki tare tsakanin hukumomin gwamnati da gwamnatocin jihohi da sauransu, da matsalar rashin ma sa ido da shugabanci a karkara, da sauran irin waɗannan dai matsaloli waɗanda su ne suke riƙe da waɗannan matsala ta tsaro. Amma alhamdulillah, tun zuwa wannan gwamnati an yi ta yin ƙoƙari na ɗaukan matakai iri-iri. Wani abun da zan faɗa maka shine, kusan a karon farko an samu wato gwamnati da take kallon abun ta fuskoki daban-daban. Ba magana ce ta kawai ƙarfin soja ba, domin an gwada ƙarfin sojan tsawon shekaru kusan shekara 10. In kana maganar Boko Haram, sama da shekara 15 yanzu, amma babu mafita. So wannan gwamnati tana bin hanyoyi wato na soja na jami'an tsaro da kuma hanyoyin bayan fage da za su, wanda kusan duk inda ake fitina ana yin amfani da waɗannan hanyoyi ɗin na bayan fage domin a ga an samu mafita ko kuma an rage wa abun ƙarfi. Kuma abubuwan suna ba da sakamako mai kyau. Yanzu misali, in ka duba bana, na san yawanci matsala mutane yawan ba ɗan adam haka yake. Kullum an fi ganin ƙalubale ba nasarori ba. Kuma idan akwai abu mai kyau 100, idan aka samu ko 99, in aka samu ɗaya mara kyau, yawanci za ka ga nan ne aka fi mai da hankali. Ko kuma a ce idan misali an yi wata 10 ba a samu hari ba, ran da aka yi hari ɗaya mutane duk sun manta da tsawon kwanakin da aka ɗauka babu wani abu. To amma idan ka duba, alhamdulillahi, akwai wurare da dama da an samu canji, wurare da yawa. A yanzu misali a kewayen Abuja, kai ka san yanda a watannin baya ai kusan mutane suke zaman fargaba da ɗarɗar. Amma yanzu daidai misali an samu tsaro sosai. Mutanen da suke noma a wannan yankin sun koma suna nomansu, yankin Kuje, Gwagwalada har Abaji. Haka nan yankin Bwari da aka yi ta samun matsala. To kuma haka abun yake in ka ɗauka daga nan Abuja har ka je Kaduna, wanda da akwai lokacin da ba ma a bin hanyar nan in ba masu ganganci ko masu wanda ba yanda za su yi ba. Sannan akwai wasu sassa daban-daban ma na arewa ɗin wanda a baya, kamar misali a jihar Neja, akwai lokacin da kusan koyaushe babu labari mai daɗi da yake fitowa daga jihar Neja in ba labarin an kai hari wannan ƙauyen, an yi hari a nan ba. Amma yanzu cikin ikon Allah an samu sauƙi sosai da sosai da a kusan sai a manta ma da jin wani abu mara daɗi ya faru a Neja. Haka jihar Kaduna, ita ma Kaduna a wani lokaci ta zama wani irin abun nan. Amma yanzu alhamdulillah an samu sauƙi. Yanzu kudancin Kaduna sai ka daɗe ba ka ji an ce wani abu ya faru ba. Haka ma ko can hanyar su Birnin Gwari ɗin da sauransu, za ka ga akwai raguwar waɗannan matsaloli ɗin. Inda muke da matsala har yanzu, maybe ka ce Zamfara da Katsina. To kuma ko su ɗin ma ana ƙoƙari, kuma su ma akwai wasu yankunan nasu ɗin waɗanda ya zuwa yanzu akwai sauƙin al'amura ƙwarai da gaske. Misali, saboda waɗannan hanyoyi da ake bi na bayan fage da kuma tattaunawa, an samu sauƙi misali a yankin irin su Shinkafi.
An samu kwanan nan a wurin su Tsafe, musamman akwai kasuwanni da aka buɗe, wasu sun daɗe ma, wasu akwai yanzu kamar kasuwar Ɗan Jibga a yankin Tsafe. An yi kusan shekaru ma ba a cin wannan kasuwar, amma yanzu an sake buɗe ta. Fulani sun kawo shanunsu, mutanen gari sun kawo kayayyakin sayarwa, ana saye da sayarwa cikin farin ciki da abun ban sha'awa. So akwai waɗannan sauye-sauyen tsakani da Allah. Wuraren da yawa da ba a nomawa yanzu, yankin Faskari da Huntuwa, wanda su ma a lokuta da dama musamman shekara ɗaya biyu da suka wuce ɗin nan noma kusan ya tsaya, duk da cewa wannan yanki ne da aka san shi da noma sosai. Bana da yawansu sun koma gona ana noma da sauransu. Kai ko har yankin irin su Ɗan Sadau ma a Zamfara. So in muka duba abun muka mai kallon gaba ɗaya, kallon tsanaki, za mu ga cewa maganar gaskiya akwai nasarori, duk da cewa ba wai an ce an kawo ƙarshen matsalar ba ne, amma akwai sauye-sauye waɗanda kuma dama kamar yadda na ce wannan bishiya ce da take da jijiyoyi, take ta girma, jijjige ta da kawo ƙarshen abun yana da wahalar gaske. Amma a riƙa samun nasarori a hankali har in Allah ya yarda za a samu, wato za a samu mafita.
Malam Abdulaziz, a satin da ya gabata kusan mu ce gwamnatin shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu ta yi wani namijin ƙoƙari idan aka yi la'akari da yadda aka shiga yarjejeniya aka cimma buri tsakanin ɓangaren ƙwadago da kuma ɓangaren gwamnati. Yanzu ma'aikata ta tabbata sun samu mafi ƙarancin albashi na naira 70,000. Ba san ƙarin hasken da za su yi ma masu kallon mu ba na ganin matakan da aka ɗauka da abin nan ya zama doka da kuma yadda su ma'aikatan za su yi saurin gani a ƙasa ba idan aka yi la'akari da abubuwan da suka faru.
To alhamdulillah, ka san wannan an jima ana kai komo tun last year, wato tun bara, akan ya za a yi da maganar ƙarin albashi. To shi kuma shugaban ƙasa mutum ne wanda yake da tausayi ƙwarai kuma da son ya yi abin da yake ya kamata. Domin tuntuni shi kullum abin da yake faɗa shine ba wai mafi ma ƙarancin albashi ba, a'a, albashin da zai wadaci mutum shine abin da ya kamata. So amma ka san ita maganar albashi ba magana ce ta gwamnatin tarayya kaɗai ba, domin akwai tsari, akwai doka wanda in an yi dokan nan an sa mata hannu, ya zamana ta shafi gwamnatin tarayya, ta shafi gwamnatin jihohi, ta kuma shafi kamfanoni da kuma masana'antu masu zaman kansu, wanda su ma in dai suna da wani adadi na ma'aikata to dole su biya wannan mafi ƙarancin albashi ɗin. So wannan shine yasa aka yi ta samun kikikaka da je ka ka komo, domin ko kwamitin da aka kafa kwamiti ne da ya ƙunshi ɓangaren gwamnati da gwamnatin tarayya da gwamnatin jihohi, wanda gwamnoni biyu suka wakilci ɓangaren gwamnoni. Sannan akwai ɓangaren wato ita ƙungiyar ƙwadago guda biyu da TUC da NLC, da kuma ɓangaren wato su ɓangarorin wato kamfanoni masu zaman kansu. To wannan shine yasa ake kira abin tripartite committee, wato ma'ana kwamitin haɗaka na mutum uku na ɓangarori uku. To shi yasa aka yi ta samun tsaiko. To amma a ƙarshe ka san bayan an yi ta surutu, mutane sun zo sun ce 'yan ƙwadago sun dage sai 250,000, gwamnati, ɓangaren gwamnati da 'yan wato kamfanoni masu zaman kansu suka ce abin da kawai za su iya biya shine naira 62,000. A haka aka tsaya, amma da aka zo aka yi mitin da shugaban ƙasa da su ƙungiyar ƙwadago, wanda duka zaman nan guda biyu ina ciki, na ga yadda shugaban ƙasa ya nuna dattako da nuna kyautayi cewa duk da ɓangaren gwamnonin jihohi da ɓangarorin hukumomin kamfanoni masu zaman kansu suna cewa ba za su iya biyan abin da ya wuce 62,000 ba, amma ya ce ko yaya ne su je su yi ƙoƙari, in ma ta kama gwamnatin tarayya ta taimaka musu, ta taimaka musu, shi zai a bashi a kai shi 70,000. Wanda kuma alhamdulillah, kamar yadda aka gani a ƙarshen wannan zama na da aka yi na biyu, su kansu shugabannin ƙungiyar ƙwadago sun fito cikin farin ciki wato da annashuwa ganin yanda wato shugaban ƙasa ya kawo ƙarshen wannan kikikaka ɗin. Kuma duk da mutane suna tsammanin ma abin ba zai wuce 62 zuwa 65 ba, amma ya kai shi har 70,000. To fatan shine ma mun sani cewa 70,000 ba wai kuɗin yanke talauci ba ne ba, musamman ganin yadda abubuwa suke da tsada. To shi yasa ake ta gwamnati take ta ƙoƙari Wato a dawo a danne farashi daga tashi ɗin nan su yo ƙasa, wanda in aka samu farashi suka yo farashin kaya yayo ƙasa, in Allah ya yarda duk wanda yake ma'aikacin gwamnati zai rayu cikin rufin asiri da kuma kamala. Sannan kuma na tabbata tun da an riga an saka wa dokar hannu, to duk abin da aka sa mashi hannu ai ya tabbata kenan, saura aiwatarwa. Kuma na tabbata ba za a ɗauki wani dogon lokaci ba za a fara aiwatarwa.
Babu shakka, duk da an faɗa mana hannu, sanin kuwa ne cewa matasa su ne kusan waɗanda ake so a amfani da su domin ganin an tada zaune tsaye ko ma sun shiga zanga-zanga nan. Ban san kiran da gwamnatin tarayya za ta yi musu ba na ganin ba su bari wasu ɓata gari sun yi ɓoye da wani abu sun yi amfani da su ba domin ganin an tada zaune tsaye.
To ya kamata gaskiya matasa su hankalta. Mun sani kamar yadda na faɗa tun a farko akwai wato halin matsi, wannan ba ƙarya ba ne. Amma a sani babu amfanin baɗi ba rai, kuma zama lafiya ya fi zama ɗan sarki. Bai kamata duk wani matashi ya je ya bari a yi amfani da shi ko kuma a'a kuma ba ya ce amfani za a yi da shi ba, ya shiga cikin wannan al'amari wanda zai iya kaiwa ga matsala, zai iya kaiwa ga tashin hankali. Ƙoƙari babban abin da ya kamata, kamar yadda ma wasu daga cikin jagororin adawa ma da sarakuna suka fito suka faɗa cewa a yi bari in ma misali idan ma mutum ya ga cewa baya sha'awar wannan gwamnatin ne, ya bari lokacin zaɓe ya yi. Kowace gwamnati za a iya canza ta ta hanyar akwatin zaɓe. Amma dai tashin hankali ba shi ba ne mafita. Kuma idan an fara abu ba a san ƙarshensa ba, in ka san farkon abu ba ka san ƙarshen shi ba. Sannan gwamnatin nan tana da tanade-tanade ga matasa da yawa. Misali, na yi magana ɗazu na student loans, wato ba da tallafin ko lamunin karatu, wanda abu ne wanda akwai naira biliyan 32 da shugaban ƙasa ya ware akan wannan, kuma an fara aiwatarwa. Akwai yanzu haka National Youth Fund, shi ma wani kuɗi ne biliyan 100 da aka ware domin kawai ya zamana an taimaki matasa da shi na rance. To akwai tsare-tsare da irin waɗannan da yawa waɗanda ake fito da su musamman domin tallafawa matasanmu, wanda bai kamata su watsi da wannan shirye-shirye masu kyau na gwamnati su shiga wani abu marar daɗi ba. Ina fata matasa za su yi karatun ta nutsu kuma za a saurari bayan kalamai na iyayenmu, iyayen ƙasa, sarakuna da manyan malamai da iyayenmu ma a gidaje waɗanda suka nuna ɗarɗar da kuma fargabar halin da za a iya shiga. Kuma dai Bahaushe yana cewa idan abin da babba ya hango, yaro ko ya hau tsauni ba zai hango shi ba. Ya kamata mu yi haƙuri, mu saurari magabata, kuma mu ci gaba da bin hanyoyi da suke na wato na laluma domin a samu mafita cikin wannan al'amura gaba ɗaya.
To, Malam Abdulaziz Abdulaziz, muna godiya ƙwarai ƙwarai da gaske da ka ba mu lokacin kai magana ga 'yan Najeriya ga wannan muhimmin al'amari.
To,
Kuma masu kalma, idan kuna tare da mu, Hausawa dai kan ce in kunne ya ji to jiki ya tsira. Da fatan za a yi aiki da shawarwari da ya bayar na tabbatar da cewa an zauna lafiya, domin zaman lafiya shine kashin bayan ci gaban kowace ƙasa. A madadin shi bakon namu mai magana da yawan fada shugaban ƙasa, Malam Abdulaziz Abdulaziz, da ya ba mu lokacin shi muka tattauna da shi, ni jagoran shirin Umar Muhammad Karaci da sauran abokan aiki su taimaka domin ganin shirin ya zo muku, nake cewa mu kasance lafiya. Ubangiji Allah ya ba mu alkhairinsa. Amin summa amin.
NTA Hausa, a bar alfaharinmu. NTA Hausa, a bar alfaharinmu.
Najeriya na fama da matsalar yaran da ba su zuwa makaranta. Ƙididdiga na nuna cewa kimanin yara sama da miliyan 10 ne ba su zuwa makaranta. Kashi 80 cikin 100 na waɗannan yara sun fito ne daga arewacin ƙasar nan, inda arewa maso yamma da suka haɗa da jihohin Jigawa da Kano da Katsina da Kebbi da Sokoto da Kaduna da Zamfara ke kan gaba.